الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wani lokaci don ci gaba da wannan darasi na mustalah hadis na Multaqa Tullabul Ilm. A satin da ya wuce mun gama bayani game da ɓangare na farko, abin da ya shahi kashe-kashen, kamar da muka yi bayani cewa hadisi ba a karɓa hadisi ta hanya guda biyu. Ana rijitan hadisi, ana ƙin karɓar shi in ma ya zanto da sababi guda biyu, in ma ya zanto sababin matsala ga isnadin shi ko kuma matsala ga wanda ya rawaito hadisin. Kenan in ya zanto matsala ga isnadi, muka ce isnadi yana iya samun matsala ga hadisi, a ƙi karɓa hadisin, shine saqatun fil isnad. Kenan isnadi ya cire, in ma zanto ya cire saqatun zahir, wanda zahiri ga yana ana gani, ko kuma ya zanto khafi, wanda ba a gani. Muka ce zahiri akwai mu'allaq da mu'dal da mursal da munqati. Shi kuma khafi muka ce mudallas da mursal khafi. Wannan ɓangare na farko kenan, abin da ya shafi isnadi, matsala hadisi a aiki da shi ta ɓangaren isnadi. To sai kaso na biyu, muka ce dama in ma ya zanto matsala ta isnadi ko kuma matsala ta shi wanda ya rawaito hadisin. Dama duk hadisin da kaga an ce ba a karɓar shi, to ta wannan hanyoyin guda biyu ne. Da in muka bincika, illar dai da za ta komo ta wannan hanya guda biyu, in ma ya zanto matsala ta isnadi ko kuma matsala ta wanda ya rawaito hadisi. Yanzu mun gama bayani game da abin da ya shahi illa ta farko ko sababi na farko, shine matsala ta isnadi. Yanzu za mu koma matsala ta wanda ya rawaito hadisin. Shine malam ke cewa al-khabar al-mardud, labari wanda ba a karɓar shi ko hadisi wanda ba a karɓar shi bi sababin ɗa'anin firrawi, ta sababin suka ko kuma aibi ga rawi. Kenan muka ce in ma ya zanto illa ta isnadi ko illa ta ga aibi ne ga rawun da ya rawaito hadisin. To shi wannan ɗa'an ɗin akan rawi, suka ko kuma aibi ga rawi, yana da kaso biyu kamar da muka yi bayani. In ma ya zanto illa ce ga adalashi ko kuma illa ce ga dabt ɗin shi. To in aka ce ɗa'anun firrawi, me ake nihi da shi? Me ake nihi da cewa suka ga rawi ko kuma aibi ga rawi? Shine malik ya ce huwa jarhuhu bil lisan, shine suka shi da halshe, faɗin baƙan magana da harshe. Da an ce jarhu, za mu zo mu yi bayani akan jarhu wa ta'dil. Idan aka ce jarhi, a soki rawi, a gaya mai maganganu wanda na suka ne ko kuma na aibantarwa ne gare shi, ake ce mu jarhi. Ta'dil kuma shi kuma a faɗi abu mai kyau. To shine malam ke cewa huwa jarhuhu bil lisan, shine suka shi, yankan shi, a yanke shi, bil lisan wa takallumu fihi, da yin magana game da shi karankan shi rawun, min nahiyati adalatihi, ta hanyar adalashi, min nahiyati adalati, ta hanyar suluk din shi, ta hanyar halayen shi, wa dinihi, da addinin shi. Adalar shi, an iya suka shi ta ɓangaren adalar shi, wane ga halin shi, wane ga aibin shi, wane ga abin shi. Nan kuma addinin shi, wane ɗan bid'a ne, wane ɗan shi'a ne, wane mu'tazili ne, wane gaza ne game da addinin shi. Kenan aka tashi suka, suka bice, in ma ya zanto an soke shi ne ta hanyar adalar shi, halayen shi ba na ƙwarai ba ne ba, ko kuma addinin shi ba na ƙwarai ba ne ba, ba ya bisa addini na ahli sunna wal jama'a. Au dabdihi, ko kuma har da shi. Dabdihi ya zanto kiyayewa tsarin har da shi, ba ya kiyaye abubuwa, bai da tsari, bai kiyaye abubuwa, har da shi bai da, ko kuma hifzihi, ya zanto bai da ƙarfin harda. Nan wurin ya zanto gangaren ne, duk abin da ya hardace yana riƙe shi da kyau. Nan kuma ya zanto bawan Allah in ya hardace abu da ya hita ya manci, ko kuma ƙwaƙwalwa tashi ba ta riƙe abubuwa da yawa. Kenan duk suka ce, yankan shi ne za a yi, in ma ya zanto ta magana game da shi Ta ɓangaren adalar shi ko kuma ta ɓangaren harda shi. Malam ke cewa sababin abin da yake sa a yi a soki rawi, wannan ma'ana abin da ake nihi da ɗa'anin firrawi. To na wurin sababin abin da yake sa ake suka shi shine asbabu ta'an firrawi, shine hiya asharatu asbab, sababi guda 10 ne. Duk cikin ilimin hadisi in aka ce wane ba a karɓi hadisin shi ba, in muka bincika bai wuce wa'annan abubuwan guda 10. In dai ɓangaren suluku ɗin shi ne, ɓangaren halayen shi ne. Ya ce khamsatun minha ta ta'allaku bi adalatihi, guda biyar suna da alaƙa da adalar shi, shi karan kan shirawi. Wa khamsa minha ta ta'allaku bi dabdi, guda biyar kuma tana da alaƙa da har da shi. Kenan guda biyar ɓangaren halayen shi ne, guda biyar ɓangaren har da shi ne. Wanda ke magana, malaka cewa wanda ke magana kan adala suna biyar ga suna, wanda ke magana kan dabdin shi suna biyar ga suna. Na farko cikin adala, in aka ce adala kamar yadda muka sani, halayen shi, siffar shi, mun gane. Na farko alkazib, idan rawi ya zanto maƙaryaci ne, to ba a karɓa hadisin shi. Hadisin da aka siffanta da ƙarya, sau da yawa za a ganin cewa bayan sahabbai, bayan ƙarnin tabi'ai, aka samu wasu suna ƙirƙiro hadisai na ƙarya suna jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane. To wannan hadisi ba a karɓar shi. Hadisin da aka rawaito na ƙarya ana sa mai suna al-mawdu. Mawdu. Hadisin da aka rawaito hadisi ne na ƙarya. Sau da yawa mutum sai ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ma ya zanto ɗan bid'a ne, dan ya gyara bid'a shi, hadisin yana kama da gyaran bid'a shi, dan idan abu bid'a shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza cikin abin da yake gyara kan bid'a shi, ko kuma dan neman wata falala, kamar wani rawi da aka rawaito hadisin shi, hadisin na ƙarya ne ya ƙirƙiro, amma dan neman dan falala alƙur'ani. Ya ga zamanin shi ba a karatun ƙur'ani, ba a kula da ƙur'ani, sai ya rubuta hadisi. Wannan hadisin yana nuna falalan wanda ya hardace ƙur'ani, falalan wanda ke yawan karatun ƙur'ani. Da aka bi taryan taryan aka je aka kai gare shi, wanda suka rawaito hadisin aka kai gare shi, aka tambaye shi wa karantar da kai wannan hadisin, sai ce a shi ne ya rubuta wannan hadisin. Me yasa ka rubuta shi? Sai ce ya ga zamanin mutane sun yi watsi da alƙur'ani, ba su karanta shi, sai ga ya kamata ya rubuta hadisi wanda ke nuna cewa mutane su haɓaka su koma su yi ta karatun ƙur'ani. To kaga niyyar shi ta ƙware ce, amma kuma ya mance cewa addini ne. Idan ya rubuta ƙarya ya jingina ya ce annabi ya ce, kaga ai yayo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kuma ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin zunubi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya mana ƙarya, ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina gare ni, to ya nemi wurin zaman shi cikin wutar jahannama. To kaga ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba da sakamakon mutum ya zanto dan wuta. To ina ga mutum ya yi ma Allah ƙarya, kaga wani ya ƙirƙiro hadisi ya jingina ya ce Allah ya ce. Kaga wannan ƙarya an samu hadisai da dama, musamman cikin 'yan Shi'a an hisa ana samun wannan, da 'yan bid'a wanda ke gyaran bid'arsu. Hadisi ganan na ƙarya ƙirƙiro shi ne aka yi. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi wannan labarin ba, sai su rubuta shi ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kaga wannan za mu zo mu yi darasi kan me ake nufi da hadisi mawdu'i da kashe-kashen shi da kuma misalai na hadisai wanda da kaji wannan hadisin to hadisi ne mawdu'i. Mun gane. Sai almuttaham bil kadhibi, almuttaham wanda aka taba samun shi yayi ƙarya ko da su ɗaya ne. Mun gane, ana tuhumar shi maƙaryaci ne, ya taɓa yin ƙarya. Kaga shi bai kai wannan ba. Za mu zo cikin jarh wa ta'dil, kalmomi wa'inda za mu ganin cewa manyan manyan malamai in suka samu mutum ya yi ƙarya ko kuma aka san maƙaryaci ne, za a siffanta shi da wata irin siffa. Mun gane. Za mu zo alfaz jarh wa ta'dil, kaga mutum an ce mishi kazzab, akzabun nas, wanda ya kowa ƙarya, saboda su a yadda suka samu hadisan shi, to wannan ya kai matsayin a ce mai ya kowa ƙarya.
To sai mai biyo mishi shine muttaham bil kadhib. Al muttaham wanda shi ƙarya tashi ba da yawa bace ma, amma an taɓa samun hadisi shi da ƙarya. To shi ma ba a karɓa hadisin saboda illai shi yana ya taɓa yin ƙarya, to ka a zanto duka ya saba ƙaryan ma yake yi. Shi kuma hadisin shi na muttaham bil kadhibi, shi hadisin shi ana kiran shi matruk. Matruk, hadisin shi ba a karɓa shi saboda me? Wanda ya taɓa yin ƙarya to cikin hadisi, cikin addini, to tana iya yiwuwa ya saba ya yi ta yi, ya yi ɗaya ya ji daɗi, to an karɓi hadisin shi gaba ya ta yi. Mun gane? Shi yasa hadisin shi duk rawun da aka san shi, shi ma za mu zo mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya, kuma za mu kawo misalai irin ruwatu ɗin da aka taɓa kama su ana tuhumar su da ƙarya, irin ruwatu ɗin da aka taɓa tuhumar su da ƙarya, to hadisan su matruku ne, ba a karɓar su. Da an ce isnadi akwai wani, to wani maturuki ne, ba a karɓar shi. Ya samun shi cikin hadisin ya sa hadisin ba a karɓar shi saboda illan maƙaryaci ne. Mun gane? Sai alfisq. Alfisq, a samu rawi fasiki. Kalmar fisq kalma ce wadda ke nuni kan abubuwan ma'asi, duk abubuwan ke da saɓo. Mun gane? Ana siffanta mai wannan abun da fasikanci. Yanzu maƙaryaci ko mai shan taba ko mai shan giya ko mai zina ko mai kaza, duk wannan siffa ce wadda ƙofa buɗe ce, abubuwa da dama suna iya shiga ciki. Mun gane? To malamin hadisi wanda ke karantar da hadisi, sai aka taɓa kama shi yana shan taba ko yana shan giya. To kaga wanda aka rawaito hadisin shi yana shan giya, kaga ya za a karɓi hadisin shi? Ta iya yawa lokacin da yake karanta hadisin yana cikin maye, ya ƙara kalmomi ko ya faɗi magan da ya ga dama, kuma ya ce annabi ya ce, to ba a karɓi hadisin shi ma. Hadisin shi ana ce mashi hadisin shi munkar ne, munkar. Mun gane? Kenan fasiki wanda aka rawato shi yana aikin fasikanci, to hadisin munkar. Mun gane? Sai na bid'a, wanda ɗan bid'a ne shi, kaga shi ma ba a karɓi hadisin shi, saboda shi duk hadisin da yake karanta in ya haɗa, saboda addini shamil ne, komi an faɗa cikin hadisi ko cikin ilimin shari'a. Ya iya gamuwa da wanda suka bid'a shi yake, kuma ya iya gamuwa da aƙida ta aƙida tsantsa wadda ta nuna cewa aƙida shi ma babu ita. To kaga shi kuma dan wannan aƙida ne, kaga ayo dole goge wannan hadisin, ko ba haka ba ne ba? Ba za a yi hitawa ƙararraba ya faɗe shi, saboda ya san kai kana ɗan shi'a, kuma yanzu sai aka ce sai ka gamu da hadisin da ke ba da falala Abubakar ko kuma falala Aisha ko falala Umar. To kaga in ka zo da wannan hadisin baka rawaito shi, ko ba haka ba ne? Baka karantar da shi. To kaga son zuciya za ka kawo. To dan bid'a shi son zuciya yake kawo, shi yasa ba a karɓa hadisin shi. Mun gane? Sai jahala. To kaga wannan jero su ne ake ɗaya bayan ɗaya, wane ne ya yi matsala, wane ne ya yi matsala, wane ne ya yi matsala, daga babban ake farawa. Jahala shine jahalatul ain. Jahala ta kasu kashi biyu, in ma jahalatul ain ko jahalatul hal. Jahala shine mutum ba a san da shi ba, ba a san shi ba. Jahalatul ain, in aka ce jahalatul ain kenan ba mu san shi ba karan kan shi, wai akwai shi ko babu. Cikin isnadi sai muga an kawo, an ce an faɗi sunan wani mutum, wai wannan mutumin akwai shi ma a duniya ko babu, an taɓa yin shi, ko kawai ƙirƙiro sunan ne aka sanya cikin isnadin. Mun gane? Jahalatul hal kuma ita halin rawun ba mu san halin shi ba, sai a ɓoye rawi a faɗe shi da wata siffa, a ce baban wani. To wannan baban wanin wai akwai shi ko kawai ƙirƙiro shi ne aka sanya? Ko kuma jahalatul hal, halin shi ba mu san shi ba, saboda malaman hadisi sai ka ji an rawaito hadisi, idan aka ana dirasa isnadin ɗaya bayan ɗaya, ana karanta ruwa ta, sai ka ji an ce wannan ba mu taɓa sanin halayen shi ba. Sau da yawa za ka gani in kana duba littattafan shurah, sai ka ga malamin mai sharhi sai ce wannan hadisin lam aqif alai, ni dai ban taɓa gani, ban taɓa jin labarin shi ba, ban san shi ba. To ka gani akwai jahala ciki.
Tana iya yiwuwa shi ne bai sani ba, wani malamin ya sani. To in aka ta bincike, kai ta bincike, ka je littafin kamar sharhin Sahih Bukhari, Ibn Hajar, ka ji ya ce bai san shi ba. Ka je sai sharhin Muslim, Imam Nawawi, ka je sharhin Tuhfatul Ahwazi da sauransu, sharhin Imam Tirmidhi, duka ka samo duka shurrah din, ka ji an ce ba a san shi ba, to wannan akwai matsala. Mun gane? Amma tana yiwa Ibn Hajar ya san shi, can mai Tuhfatul Ahwazi bai san shi ba, ko kuma mai wancan bai san shi ba. To amma aka ce duk kowa bai san shi ba, to illa ce ba karama ba a ce kowa bai san shi ba. Mun gane? To nan wurin wa'annan abubuwan duka suna da alaƙa ne da halin rawi dukansu. Wa'annan kuma wanda ya su shine maudu'i, hadisi na ƙarya, shine wanda hadisi ya himuni, wanda ya illa, wanda an ci hadisi maudu'i ne, to wannan ko kallon shi ma ba kai ba magana ba. Hadisi, akwai hadisi wanda da'ifi ne, wasu malaman suna cewa ya halatta a yi aiki da hadisi da'ifi inda ya zanto cikin salih al'amal ne, cikin ayyuka na alkhairi. Tunda ayyuka na alkhairi ka iya aiki na alkhairi ko da ba da hadisi ba. Sai su ce kana iya aiki hadisi da maudu'i inda ya zanto ɓangaren ba ɓangaren aƙida ba, kawai ɓangaren ka yi aiki na ƙwarai. To shi inda ya maudu'i ne, ko ma wannan ɓangaren ne, ba aiki da shi. Hadisi maudu'i ƙarshen muni shine hadisi maudu'i, sai mai biyo mishi sai maturuki. Nan wurin malamai sun yi maganganu cewa munkar shine yafi ko kuma maturuki. Nan malamai sun yi maganganu game da wannan. Munkar shi ma ba a karɓar shi kai tsaye. To daga maudu'i shine ƙarshen muni. Daga maudu'i munkar ke biyo bayan shi koko maturuk. Za mu zo mu muka zo darasi ɗaya bayan ɗaya, za mu zo mu yi muƙarana tsakanin munkar da maturuki, wane ne ke gaba, wane ne ke baya, wane ta kamata a ɗauka, wane ba za a ɗauka ba. Sannan sai hadisin ɗan bid'a. Akwai malamai wanda aka rawato hadisansu, an san su da ba su bisa aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Wani sai kaji an ce malamin hadisi ne, amma sai aka ji an ce ash'ari ne. Mun gane? Malamin hadisi ne, sai kaji an ce dan bid'a ne, sufi ne. Mun gane? To kaga wannan malamai suna karɓa hadisin shi in ya zanto ɓangare kaza ne ana karɓa hadisin shi, in ya zo ɓangaren kaza ne ba a karɓa hadisin shi. Kenan in ya zanto ɓangaren gyaran bid'a shi ne ba a karɓa. Mun fahimta? To da jahala, jahala shi ma ba a karɓa hadisi, saboda ba a san ana tantama wannan mutum akwai shi ko babu. Wannan shine abin da ya shahi suka akan adalar rawi, akan halin rawi, siffar rawi, suluk da rawi. Za mu zo mu yi su ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗauki abu na farko, mu ɗauki hadisin kazzab, sai mu ɗauki muttaham bil kadhib har zuwa ƙarshe. Sai ya zanto siffa kuma ta biyu da sababin da yake sa a soki rawi a ƙi karɓa hadisin shi, ya zanto ta ɓangaren har da shi. Mun gane? Na farko, fahshil ghalat. Fahshil ghalat, wanda yake yawan kuskure. Mun gane? Mutumin da ba iya karantawa da kyau, mutumin da in ya karanta kuskure yake, mutumin da kai shari'a ce kake koya, sai ka je wajen malamin ka ɗauko da kuskure, yanzu kuma ka je ka koya da kuskure, kaga matsala ne. Kaga shari'a ce kake ɗauka. Mun gane? Musamman zamanin da, tunda can wurin shari'a ake ɗaukowa da ƙanshi ƙanshin annabta. Mun gane? Da ƙanshi ƙanshin sahabbai. Sai ka karanto hadisi da kuskure, ka riƙe shi da kuskure, ka zo ka koya ma ɗalibanka da kuskure, wannan kuskure ne. Su'il hifz na biyu shine wanda baya da ƙarhin harda. Mun gane? Akwai mutumin da idan aka ce ya hardace hadisi guda 10, ya mai yawa, ba iya hardace su. Amma in ka ce hardace mai hadisi ɗaya, ya hardace da kyau. Kaga kenan bai da ƙarhin ƙwaƙwalwar shi, ba ta ɗaukar harda da kyau. To yanzu zamanin da za a zauwa a ce an hardace hadisi da yawa, kamar lokacin da Imam Shafi'i ya zo wurin Imam Malik, ya ɗauko ya taso tun daga ƙasar shi ya zo ya koyi Muwatta bin Malik. Yanzu da ya zo, kafin Imam Malik ya fara darasi, sai ya ce a bashi littafin ya duba. Daga nan duba da yake, yana buɗe safa, yana buɗe safa, har ya hardace shi. To yanzu lokacin da za Imam Malik zai karanta da shi, a sai dai ya tasmi'i, har ya riga ya hardace. To kaga wannan gangaren ne, imamu ne ɓangaren harda.
Yanzu wanda ke su ilfiz ba iya hardace littafi zama ɗaya, a ce ka hardace Muwaɗɗa zama ɗaya, ba iya iyawa. To wannan shi aka ce masu hifz. Ko kuma wanda da ya fara harda yanzu ya hardace, kafin ya kai gida an ka tambaye shi me koyo wajen malam ya manci, ba ya kawo shi daidai. Wannan shi ake ce masu hifz, wanda bai da ƙarfin harda. Sai gafla, gafalallen mutum wanda bai da tarkizi, rigingimu sun mai yawa. Kaga shi ma wannan in ya rubuta ya rubuta da kuskure, ko kuma ya kasa ma wani hadisin ya ne cikon shi, ya manci. Sai kasratul awham, wanda ke da wahami, shi ma rikitacce, kwakwalwar shi sai a hankali. Kaga wanda yana da yawan rikicewa, in ka ce kilga mana miliyan 1 ba ya kilga ta. To barantana a ce zano hadisan wane shi kadai bai iya tacewa. To kaga mai yawan wahami. Ko kuma mukhalafa siqat, wanda ke saba ma shi. Yanzu ina aka ce manya-manyan malamai wanda suka yi shi har da sun ce innamal a'malu binniyat, shi kuma aka saurare shi ya hadisa yake, sai ya kawo kalmar ta saba wa irin wanda suka faɗa. To ka saba ma wanda suka hika harda, to shine mukhalafa. Mun gane? To duk wanda ke da wannan siffai ba a karɓa hadisi, saboda me? Ga wanda suka yi shi ƙarin harda da yawa, ko da shi suka ne, inda ya saba ma wanda suka yi shi, to wannan ba a karɓa hadisin shi. Mun gane? Saboda so ake ka faɗa yadda yanzu nan aka tashi daga nan wurin, sai a samu mutum ɗaya a ce me aka karantar da shi, kowa sai ya faɗi kaza, shi kaɗai sai ya saba, sai ce a kaza ne aka ci. To kai kaɗai ka hi su. Kaga kenan nan ne za a gane cewa saba ma manyanka da kake yi to alama ce ta hadisin ka mai rauni ne. To wannan su ne abubuwa guda biyar su ma abin da ya shahi ɓangaren harda. To kaga yanzu suka ga rawi, sababin a soki rawi a ƙi karɓa hadisin si, in ya zanto yana da wa'ancan siffofin ko kuma yana da wannan siffa. Kaga wannan siffofi ne wannan Allahu musta'an wa'anda bai kamata a ce an samu malamin hadisi da irin wannan siffofin. Bai kamata a ce malamin da ke karantar da shari'a a kama shi yana yin ƙarya cikin addini, ko kuma an taɓa samun shi yana ƙarya, ko kuma an taɓa samun yana fasikanci cikin addini. Mun fahimta? To nan wurin shi kuma abin da nan wurin aibi ne ga rawi, amma ba shi ya samu kanshi ba, haka Allah ya halicce shi. Wani mai rikicewa ko mai gafala ko kuma mai yawan kuskure, to shi wannan haka Allah ya halicce shi, shi ba shi ne ya makan shi ba, saboda bai iya sau makan shi zakira mai kyau wanda za a riƙa hardace abubuwa. Ba kamar karcin mawar ba ne ba, in ya cika a hidda a sa wani. Mun gane? Kwakwalwar shi haka Allah ya halicce shi. Sannan saba ma malamai, shi wannan kaga wannan siffa ce wani dama shi haka yake, duk yadda za a yi shi sai ya kawo saɓe, kamar da masu cewa khalif tu'raf, ka saba, sannan in kana son a san ka to ka riƙa saba kowane lokaci, kai ka riƙa saba, kai kowane lokaci ka zanto kai shazi ne, kai kadai magana ka daban take da ta jama'a. To wannan mukhalafan nan, ƙalƙashin wannan mukhalafar tana haifar da abubuwa kama haka su ma guda biyar. Ta ɓangaren saba ma manya-manyan malaman da suka hika iya harda, shi ma daga nan yana haifar da abubuwa guda biyar. Na farko, al-mudraj. Mudraj kasan hadisai ne wanda ba a karɓar shi ma. Menene mudraj? Za mu zo shi ma ɗaya ma ɗaya za mu riƙa darasi kansu. Mudraj, malami ya rawato hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara wata magana shi. In ma ya zanto wannan magana da ya ƙara fassara ce ga abin da ke baya, saboda tana yiwa kalma ce mai nauyi wadda ba a gane, ba a san ko me ma'anar ba, kai sai ka fassara. To kaga wannan fassara da kai, shi wanda ya rawato hadisi haka za ya rubuto shi ya je ya koya ma ɗalibai, ya ce ta hadisi ne da Annabi haka ya faɗa. Kamar hadisin da ke cikin Muwatta bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik ya rawato hadisin naha Nabi sallallahu alaihi wasallam an shigar. Ka kalma Annabi ta rawuyan hadisin naha Nabi sallallahu alaihi wasallam an shigar, Annabi yayi hani akan shigar. To Imam Malik shi cikin Muwatta sai ya fassara, dan mutane in aka ce shigar ba a san ko me shigar ba, saboda wani larabcin ya mai nauyi.
Wani bai san me ake ce haka nan, bai san me ake ce haka nan ba. Imam Malik sai ya fassara, ya ce shigar shine an yuzawwij rajul ibnatahu ala an yuzawwijahu, an yuzawwij al-akhar ibnatahu. Ma'ana wani ya aurar da wani diyar shi, shi ma wannan wani sai aurar da diyar shi, laysa bainahuma sadaq, babu sadaki tsakaninsu. Kenan ai ka bani diyar ka, kai ma in baka diyata, ba tare da sadaki ba. Wannan annabi ya hana irin wannan. To kaga wannan shi ake ce ma mudraj. Imam Malik ƙara maganan nan da ya fassara da idraji ne. Mun gane? Ko kuma hadisin da ke cikin sahihaini, Abi Huraira yake cewa asbigul wudu, ku cika arwalla, ku riƙa yin arwalla da kyau. Fa inni sami'tu Abul Qasim yaqul, saboda ni na ji Abu Qasim shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil aqab min nar. To kaga wannan shi ma Abu Huraira na ya ƙara magana shi. Zawa ya ce ya ku jama'a, ku riƙa gyara arwalla da kyau, asbigul wudu, ku riƙa yin arwalla, ku riƙa cika arwalla da kyau. Yake cewa saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul lil aqab min nar. Kaga ya ji Annabi yana cewa wailul lil aqab min nar. Kaga wannan kalmar ta wailul lil aqab min nar ita ce kadai magana Annabi. Amma kalmar da ya rawaito asbigul wudu, ai kaga magana Abu Hurairah ce. To kuma da cikin littattafai za ka ga ana rawaito wannan magana asbigul wudu, ita ake fara kawowa. Mun gane? To kaga wannan shi ma idraji ne. Za mu zo wa insha Allah za mu idraji yana kashe-kashe da ma'anar shi da kashe-kashen shi da kuma misalai na hadisai. Sai maqlubi. Maqlubi hadisi ne wanda za a rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito shi, ya karantar da sahabbai shi, amma sai a samu wanda ya rawaito, in ma ya zanto matsala daga sahabbai ko kuma daga tabi'ai ko kuma da wanda suka rawaito hadisin, a samu wani ya canza hadisin, ya cakuɗa shi, ya juya shi. Misali, maimakon kalma ta farko sai a ɗauke ta amira ta ƙarshe, ta ƙarshe amira ta farko. Jimla hadisin sai a canza jimlai. To kaga wannan matsala ce cikin hadisi. Yaya ne Annabi ya faɗe ta? Dole a jero ta yadda take, innamal a'malu binniyat, a jero ta innamal a'malu binniyat yadda hadisin yake. To kaga sai a samu wani ya cakuɗa shi, ya juya hadisin, ya mai da hadisin gaba ta koma baya, ya yi taqdimu da ta'khiri. To kaga wannan shi ma illa ne. Za mu zo mu yi darasi kan maqlub, ma'anar shi da kuma misalai da hukuncin shi, ana karɓar shi ko ba karɓar shi. Duka kashe-kashe hadisai ne da ifai. Sai ziyada fi muttasil isnad, ziyada ƙari ga isnadi wanda isnadi ne ingantacce, cikakken isnadi. To sai a samu wani rawi ya zo ya ƙara wata magana, ko ya zanto cikin matanin hadisin aka yi ƙari ko kuma ga isnadin. Mun gane? To shi ma kaga illa ce. Ya za a yi siƙat manyan malamai ga sanin sun rawaito da wannan magana, kai kaɗai ka koma gefe ka rawaito daban? Mun gane? Ko kuma ya zanto malamai da isnadi ingantacce, ga daidai malaman da suka rawaito hadisin, kai kuma sai ka zo ka yi ƙari naka ta ɓangaren ka, kuma kai ba malaman ka ba ta ɓangaren ka, ba malaman ka ba ne ka ƙara, a'a, cikin isnadi ne ka ƙara wani. Mun fahimta? Kamar misali a ce Imam Ahmad, Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito daga Imam Shafi, Shafi ya rawaito daga wa? Imam Malik. To yanzu sai a samu nan Bukhari da ya zo za ya ƙara, sai maimakon tsakanin Imam Shafi'i da Imam Ahmad, sai a samu wani daga cikin ruwa sai ya ƙara wani malami tsakaninsu. Kuma muka duba isnadin, yawancin sauran littattafai haka isnadin ya zo taryan taryan, babu ƙari ciki, kai sai ka zo ka ƙara. Ko kuma ya zanto cikin magana matanin hadisi ne za ka zo ka ƙara wata magana wanda sauran ruwa ga yadda suka rawato shi da ingantaccen ruwaya, amma kuma kai sai ka zo ka ƙara. Ka gani, shi ma mukhalafa ce. Mun gane? Sannan sai mutarib. Mutarib shine hadisi ya zanto da rigima. Ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi da kalmomin shi, to sai a rawaito da kalmomi da yawa, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kalma ɗaya ya faɗa. Mun fahimta? To sai a rasa wace kalma ce Annabi ya amfani da ita. Mun gane? Shi ma za mu zo mu yi magana kan shi. Sai musahaf. Musahaf shi kuma mutum ya zanto bisa Matanin hadisin shi wannan diyanci bisa matanin hadisi ne, yana da alaka da matanin. Na wurin an rawato da fataha, kai ka faɗe shi da kasara, ko kuma ta an zo da kha'un ce, kai ka rubuto shi da ha, kaga akwai matsala. Mun gane? To duk wannan za mu zo mu karance su. Kaga duk waɗannan abubuwan guda biyar suna da alaka ne da mukhalafa. Mudraj, kaga ya saba ma sauran ruwat, sauran ruwaya ingantacciya, kaga mukhalafa ce. Maqlubi, asalin hadisi akwai yadda yake asalin shi, kalmomin shi lahiya lau, jumla lahiya lau, sai ka zo ka canza, kaga ka saba. Haka ziyaratu muttasil isnad, ka zo ka ƙara abin da saura ba su ƙara shi ba. Sannan mutarib, ga asalin yadda hadisin ya hito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai kuma ruwaya da karwato sai ta zo ta saba da musahaf. To duk waɗannan abin da ya shafi mukhalafa ne, dukkan su sun sa za mu karanta cewa dukkan su akwai ingantacciya. Za mu zo ga ingantacciyar magana ga yadda aka rawaito ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu wani kuma shi ya zo ya saba. Sababin me? Sababin mukhalafa. Insha Allah kenan nan za mu tsaya. In akwai tambaya cikin wannan sai a tambaya, in babu tambaya insha Allah wannan su ne sababin abubuwan da ke sa a soki rawi a ki karɓi hadisin shi. Kenan insha Allah sati mai zuwa za mu farawa daga hadisin al-kazzab.
Wajen al'adala.
Eh.
Aka ce al-kadhib.
Eh.
Al-mawdu'u.
Eh.
Da al-muttaham.
Matruk. Na'am. Na'am.
Zuwan albida da al-jahala.
Su wa'annan dan bid'a babu ba da suna, in ma zanto hadisi matruki ba a karɓar shi. Mun gane? Siffa ce wanda kenan malamai sun samu wa'annan sunaye saboda ilmunin abubuwan. Wa'annan sun yi muni. Zaman dan bid'a in ya zanto wanda zai kirkiro ƙarya ne, kaga cikin maudu'i zai koma, saboda zai kirkiro ƙarya don ta gyara bid'a shi. Mun gane? In ya zanto kuma shi dan bid'a duk ƙarya da duk abin da za a kirkirowa, duk abin da zai saba ma, zai iya komawa ga maudu'i ne, saboda zai iya kirkiro abin da zai gyara bid'a shi ne. Mun gane? To amma akwai waɗanda aka rawaito hadisan su, su ƴan bid'an ne, amma bid'a ba mukaffira ba, ba wanda ke kafirtar da mutum ba. Kenan bid'a ce wadda kamar mutum a ce ash'ari ne. Kenan za ka ga in ka bincika yana bisa aqidu na Ahlus sunna, amma sai yana da siffa ta wani ash'aranci. Yanzu ko littafin tafsiri sai ga akwai manya-manyan masu tafsiri wanda yanzu muna ta karanta abin nan ɗinsu, littattafansu, kuma su ne umda waɗanda yanzu ana ji da su, amma suna da siffa ta wasu an siffata su asha'ira ne. Kaga kenan abin da ke akwai ciki, abin da ya shahi aqida shi, ka bar mai kayan shi. Shi yasa in ma ya zanto mukaffira ce wanda ke kafirtar da mutum, to kawai hadisin shi maudu'i ne, saboda kirkiro ƙarya zaye. Mun gane? Shi kuma na jahala, shi misali wanda ba mu san shi ba, ai kawai sai da mu ce mashi hadisin da'ifi ne. Mun fahimta? Na'am. Abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu ladashi, abinda muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka mu ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana, kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.